Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ke buga gasar Premier League ta ƙasar Ingila ta yi rashin nasara ta farko a kakar wasa ta bana, yayin da ita kuma Bournemouth ta kawo ƙarshen rashin nasara huɗu da ta yi a jere, inda ta koma a matsayi na 10 a kan teburin gasar ta Premier League da maki 11. Wasan dai da aka buga shi a filin wasa na Vitality, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth ta karɓi bakuncin Arsenal, ta yi kuma nasara akan ta da ci 2-0. Inda Arsenal ɗin ta ƙare wasan da 'yan wasanni 10 a cikin fili, bayan da alƙalin wasa ya baiwa William Saliba jan kati. An kori ɗan wasan na tawagar Faransa tun kafin a je hutun rabin lokaci. Sai dai bayan dawowa daga hutun rabin lokaci, a daidai minti na 70 ne ɗan wasan Bournemouth Ryan Christie ya jefa ƙwallo ta farko a raga Arsenal bayan da aka ɗauko kwana. Sai dai ya rage mintuna 9 ne a tashi daga wasa, ɗan wasan gaban Bournemouth Kluivert ya ƙara zira wa Arsenal ƙwallo ta biyu da bugun da kai sai mai tsaron gida, inda mai tsaron raga Arsenal David Raya ya yi wa Evanilson keta a yadi na 18. Da wannan sakamako ne Arsenal ta rashin nasararta ta farko a kakar wasa ta bana, yayin da ita kuma Bournemouth ta kawo ƙarshen rashin nasara da ta a wasanni huɗu a jere. Wannan sakamako babban koma baya ne ga ƙungiyar ta Arsenal, wadda ta rasa damar ɗarewa kan teburin gasar Premier League ɗin. Gabanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a yau Lahadi. Ragowar wasannin da aka buga a gasar Premier League ɗin dai a jiya Asabar, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta yi nasara akan West Ham da ci 4-1, yayin da Aston Villa ta yi nasara akan Fulham har gida da ci 3-1. Everton ma dai ta buge Ipswich har gida da ci 2-1. Ƙungiyar Manchester United da ta karɓi Brentford a filin wasanta na Old Trafford ta yi nasara a kanta da ci 2-1, yayin da Brighton Albion ta yi nasara a kan Newcastle har gida da ci 1 mai ban haushi. Haka zalika, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City ta yi nasara a kan Southampton da ci 3-2. A yau Lahadi, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta kai wa Wolverhampton ziyara, wanda a wasa na biyu da za a kara a yau ɗin Manchester City ce za ta kai.